Ok, wannan ya ce wai ki dawo gidan gaskiya, addinin Musulunci, kafin lokaci ya kure miki. Wai shine tambayan, ba za ka taɓa focusing a naka damuwan ba? Ina ruwanka da ni? Wai shi ma in tambaye ka, Krista nawa ne kaga sun je comment section ɗinka sun ce kai ka bar naka ka dawo nasu? Ko kuma Krista nawa ne sun je comment section ɗinka sun ce abun da ka faɗa akan naka addinin karya ne? So nawa ka gani? Eh? So nawa ka gani? Wai me yasa ba ku son zaman lafiya? Kai wannan ina ganin comment ɗinka, me yasa ba ka son zaman lafiya? Me damuwanka da ni? Kaga wannan addinin, ni fa a ciki aka haife ni. Kuma na ga abun da nake so. Ba abun da na nema da wannan addinin bai bani ba. Kuma wannan sunan Yesu na kira shi a dama a lokaci da yawa kuma ya ansa mun. Ka yi naka in yi nawa. Ka daina zuwa. In fact, kun ga wannan bidiyon kun ɗauka zan cire ne? Da na yi blocking ɗin comment section ina na bar muku because I'm proud of it. I'm proud of it. In kuna so mu yi maganan Bible to Bible, you have to work on your mentality kamun in zo yi reply naku daki daki. Because abu kaɗan ne dama yake sa ka fara maganan faɗa da wani abu. Ni ba na son faɗa. Kuma TikTok ban zo don addini ba ne. But ku daina zuwa kuna gaya mun.